Gwamnatin tarayya ta ce a shirye take da tabbatar da cewa dukkanin wanda ya karya doka, doka za ta hau kansa. A tabbatar da cewa dukkanin wanda aka sa su ayyuka sun yi shi bisa ka'ida domin tabbatar da cewa an samu abin da ake nema a cikin tafiya ta demokuraɗiyya. An ji wani jigo a cikin jam'iyyar APC, Injiniya Buba Galadima, yana cewa batun da ya shafi jam'iyyar APC lalle ne fa sai ta yi taka tsantsan, domin idan aka ci gaba da irin abubuwan da ake a halin yanzu, komai na iya faruwa, domin ya kamata ya zama izina ga abubuwan da ake ganin jam'iyyar PDP. Ya ce ko bai kira shugaban kasa Muhammadu Buhari ta waya ba, yana ci gaba da yi masa addu'a domin amininsa ne kuma suna tare har yanzu. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 162 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci daukacin gwamnonin Najeriya su ba mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo cikakken haɗin kai. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya Abdulaziz Yari ya ce wannan shine saƙon da shugaban Muhammadu Buhari ya aiko lokacin da ya jagoranci sauran gwamnoni shida a ziyarar da suka kai wa shugaban Muhammadu Buhari a watan da ya gabata. Gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari da ya jagoranci tawagar gwamnonin jihohin Akwa Ibom da Oyo da Kano da Benue da Borno da kuma Ebonyi da suka kai wa shugaban Muhammadu Buhari ziyarar fatan samun lafiya a London. Abdulaziz Yari ya ce shugaban Muhammadu Buhari ya gode musu bisa yadda suka riƙe Najeriya bayan idansa. Mukaddashin shugaban kasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce lokaci yayi da mahukuntan Najeriya za su aiwatar da matakan shawo kan kalubalen tsaro daban-daban da suka addabi al'umma maimakon maganar fatar baki. Osinbajo ya bayyana haka ne yayin wani taron gwamnoni da shugabannin hukumomin tsaro da ya gudana a fadar shugaban kasa da ke Abuja. A wata zantawa da ya da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron, gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce taro ne na tsaron kasa da aka faɗaɗa shi daga taron da aka saba yi akan tattalin arziki. Ganduje ya ce su gwamnoni sun bayyana abubuwan da suka fi damin su, waɗanda suka hada da matsalar satar shanu da satar mutane da har-haren Boko Haram da kuma fitinar masu son a raba Najeriya da makamantansu. Gwamnan ya kara da cewa an tattauna an kuma amincewa jami'an tsaro su zauna a tsakaninsu su tattauna abubuwa sosai su kuma ba da haske akan yadda za a shawo kan waɗannan matsaloli. Gwamnatin tarayya ta buƙaci kotun tarayya da ke Abuja ta gaggauta mai da shugaban masu rajin kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu a gidan yarin Kuje ke Abuja. Rahotanni sun ambato gwamnatin na cewa Nnamdi Kanu ya karya dukkan sharuɗan belin da aka gindaya masa kafin a bashi izinin tafiya gida bisa dalilai na rashin lafiya. Gwamnatin tarayya dai ta bayyana ikirarin da Nnamdi Kanu ya cewa ba zai bari a yi zaɓe a jihar Anambra ba sai an gudanar da zaɓen raba gardama da kuma halartar taron mutanen da yake yi wa jawabi a wurare da dama da dai sauransu a matsayin manyan laifuffuka. Idan dai za a yi tunawa, a kwanan baya an kama tare da tuhumar Nnamdi Kanu da wasu mutane huɗu da zargin cin amanar ƙasa ta hanyar yaɗa kalaman kiyayya da kuma son a raba Najeriya. Yayin da aka dakatar da zanga-zangar masu buƙatar shugaba Muhammadu Buhari ya dawo ko ya murabus, wasu rahotanni na cewa wasu 'yan Najeriya mazauna birnin London suna shirin gudanar da gagarumin gangami akan matsayin shugaba Muhammadu Buhari. Wata majiya ta ce za a gudanar da zanga-zangar ne a birnin London a ranar Juma'ar nan, kuma masu zanga-zangar za su yi tattaki ne zuwa gidan Abuja inda shugaba Muhammadu Buhari yake jinya. Majiyar ta ce masu zanga-zangar za su yi gangamin dare ne mai taken "Buhari ka dawo ko ka yi murabus", kamar yadda rundunar 'yan sanda ta London ta ba su dama. Rahotanni sun ce tuni masu zanga-zangar suka fara har haɗa kan 'yan Najeriya mazauna birnin London domin su ba su goyon baya. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya a matsayin abu mai matuƙar wuya. Masari ya zargi lauyoyin Najeriya game da halin da ake ciki, yana mai cewa sun kasa aikata abubuwan da suka dace. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar 'yan ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya reshen jihar Katsina a fadar gwamnatin jihar, yayin da ƙungiyar ta buƙaci taimakon kuɗi domin tallafawa ayyukanta. Masari ya buƙaci ƙungiyar ta gabatar da kasafin kuɗinta na shekara, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnatin sa za ta taimaka masu. Gwamnan ya kuma tabbatar wa ƙungiyar cewa gwamnatin jihar Katsina za ta ba su sabuwar mota ƙirar bas da kuma fili domin gina ofisoshinsu a garuruwan Katsina da kuma Funtuwa. Wani rahoto da aka fitar ya nuna cewa kashi 95 na al'ummar Najeriya suna mu'amala da cin hanci da rashawa ta hanyar bayarwa ko kuma karɓa. Rahoton wanda hukumar ƙididdiga ta fitar ya ce kashi 5 ne kaɗai na 'yan Najeriya ke ƙin karɓa ko kuma ba da cin hanci idan aka buƙaci hakan daga gare su. Hukumar ta ce a cikin shekara guda akan ba da cin hancin da ya kai naira biliyan 400, kuma kashi 90 na cin hancin ana ba jami'an gwamnati ne domin neman biyan wata buƙata. Rahoton ya ce a cikin watanni 12 ire-iren waɗannan jami'an na gwamnati sun karɓi kuɗin da yawan su ya kai naira biliyan 400 a matsayin cin hanci. Wannan da yana ƙara nuna yadda matsalar cin hanci da rashawa ta samu gindin zama a Najeriya, lamarin da mafi yawanci yake cutar da rayuwar al'umma.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi gwamnatin tarayya, musamman da ganin cewa an magance dukkan wani abubuwa da ake ganin suna faruwa a Najeriya, ta ce za ta tsaya tsayin daka.
Wajen ganin cewa abubuwan suna tafiya yadda ya kamata. Mai riƙon mukamin shugabancin ƙasar nan, Farfesa Yemi Osinbajo, ya ce gwamnatin tarayya tsaye take ta tabbatar da cewa ta yi maganin dukkan wanda ke neman kawo rikici da kuma ke neman tada hargitsi a siyasar Najeriya. Ya ce ba za su lamunci yin haka ba, idan aka samu haka to za a hukunta mutum daidai da doka. Wani jigo a cikin jam'iyyar APC a Najeriya, Injiniya Buba Galadima, wanda a iya cewa karibin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne a wancan lokaci, duk da yake an samu baraka a tsakani, amma ya ce har yanzu shi aminin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne. Abin da ya rage masa kawai shine ya garzaya zuwa London. Ya ce ko bai je London din ba, ai yana ci gaba da yi masa addu'a domin a samu abin da ake nema. Ya ce kuma jam'iyyar APC sai ta yi taka tsantsan domin abubuwan da ke faruwa a cikinta ka iya fadawa da ita irin abubuwan da suka fada wa jam'iyyar PDP. A don haka a kula, in ji Injiniya Buba Galadima.
Babban abin bakin ciki a gare mu shine mu mutum tara muka sa hannu aka kafa wannan jam'iyya ta APC. Kuma mun yi imani cewa in kowa ya gudu, mu ba za mu gudu ba, ko muna da mukami a cikinta ko kuma ba mu da shi, don ba za mu taba gudu mu bar ladan ba. Amma a yadda abubuwa suke tafiya a jam'iyyar APC da kuma gwamnatocinta, wato abin yana ba mu tsoro, domin za su kai jam'iyyar ta durkushe. In ta durkushe ko, yadda suka taho a guje suka yi wa mutane kazafi, suka karɓi matsayoyinsu, suka ɗora kansu akan mulki, to yadda suka taho nan a guje za su gudu su koma. Kaga mu za a bar mu kenan da tattara kwamutsan jam'iyyar don mu sake ginawa, kuma shekaru yana kama mu.
Suwa za a ɗaura wannan laifi a yanzu haka?
Ba wanda ba shi da laifi.
Tun daga ina?
Abin da ya sa wato yawancin al'ummar ƙasar mu ba sa ɗora laifi a mahallinsa, sai su je gashi suna ganin jaki suna dukan taiki. Shugabanni na gwamnati da shugabanni na jam'iyya su ne suke da wayannan laifuffuka kacokam a wuyansu. Yanzu barin baka misali, ana zancen Bayafra, ana zancen waɗansu yara a arewa sun ba da abin da ake kira ultimatum wa mutanen Bayafra. Kaga dukkan wannan rashin ingantaccen gwamnati ne a ƙasa ko kuma rashin ingantaccen jam'iyya. Ai wayannan abubuwan abubuwa ne na jam'iyya, ba na yara ko kuma waɗansu mutane masu zaman kansu ba. To idan babu jam'iyya ne, babu jam'iyya mai ƙarfi, saboda haka kowa sai ya yi shaci faɗi, kowa sai ya faɗi manufarsa. Kai, yanzu in mahaukaci ma ya je kasuwa ya yi magana yana tsirara fa, wallahi tallahi mutane sai su saurare shi kuma su yi aiki da abin da zai ce. Najeriya ta kai babu jam'iyya, babu gwamnati ko ɗaya.
Kamar ya babu jam'iyya, babu gwamnati, Injiniya Buba Galadima?
In akwai, wa zai rinka magana akan makomar ƙasa ba jam'iyya ba ko kuma shugabannin gwamnati?
To amma yanzu an kafa kwamiti ai musamman da zai dubi wannan matsalar ta makomar ƙasa ba.
Banza, mai suka iya su 'yan kwamiti? Yaushe suka shiga ma siyasa suka san ƙasar nan, ko dan suna riƙe da mukami?
Da ba haka ba, ya ya kamata a yi?
Ai akwai waɗanda aka sani lalle lalle sun san ƙasar nan kuma za su sun yi gwagwarmayan tabbatar da abin da ake ciki a yanzu. Me yasa ba a sa su ba cikin kwamitin? To duka ƙarya ce kawai, yaudara ce.
Yanzu ina mafita yanzu haka a cikin wannan tafiyar da ake yanzu kenan?
Allah ya kiyaye mu, Allah ya mana sutura, ya rufa mana asiri duniya da lahira.
To yanzu ka, Injiniya Buba Galadima.
Nan jam'iyyar tana faɗuwa a 2019, duk gudu za su yi su bar mu da ita.
To yanzu a haka, duk da yake ba a gayyato ka ba, amma kana kallon cewa kun yi tafiya ta adalci, kun yi tafiya ta amana da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ba ka iya shigowa ciki a yanzu haka ka taimaka cikin wannan tafiyar?
Ba a neme ni ba, ai na fi ƙarfin haka a Najeriya ko a duniya ma iya rayuwata. Na fi ƙarfin in je bikin da ba a kira ni ba.
Yanzu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi da lafiya, yana birnin London, ga irin abubuwan da ka zayyana cewa ƙasa na fama da shi. Ba ka iya shigowa ciki a matsayinsa na aminin ka?
In shigo ciki in je gunwa? Gunka gashi muna magana da kai. Akwai mutumin da ya isa wannan gwamnatin je gun shi in ba Buharin ba? Me gudumawar mutumin? Me yayi aka kafa wannan gwamnati? Waye shi? Wata sadaukarwa yayi? Wani rashi yayi? Sau nawa aka kuntata masa shi mutumin da zan je gunsa? Babu irin wannan mutum.
Me shawara ka yanzu?
Ai babu shawara illa iyaka a mai da komai muhallinsa. Jam'iyyar APC ta guji kurakuran da jam'iyyar PDP ta yi har ta kai ta rasa mulki a 2015. Saboda haka amma ko yanzu inda aka dosa babu demokradiyya a cikin jam'iyya. Sai kai dan wane, sai kai abokin wane, ko sai kai dan abokin wane zaka iya zama wani abu, ko kuma za a iya ma baka wata dama. To wannan kurakuran ne fa ya kai PDP inda ya kai ta. To muddin suka yi kuskure gwamnati ya fita a hannunsu, billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai inda ya wuce Kirikiri ma sai an kai su.
Yanzu ba naka a cikin wannan gwamnatin baki ɗaya, Injiniya Buba Galadima?
Waye shi?
Babu ko ɗaya.
Sai ka tuna min.
To yanzu haka ka taɓa kiran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kun gaisa da shi rashin lafiyar nan tashi?
A'a, ina masa addu'a dan duk wani abu da ya same shi a yanzu mu ne za mu cutu. Saboda haka muna yi masa addu'a fiye da kowa, mu ne nasa, dan sauran duk sun zo cin arziki ne. Mu tun ba shi da kowa, kowa yana kyamarsa, kowa yana gudunsa, muke tare da shi. Saboda haka mu ne muke nasa, mutanen shi na halal malak.
Saboda haka duk wani abu da zai same shi, dalilin da ya sa muka jawo mutane muka shigar da su cikin wannan harkar siyasa, muka ce sai an kori PDP. Wa'anda yanzu suke mulkin ba su san ma wayannan dalilan ba. Gashi ga baki ɗaya dalilan babu, sai a naɗa mutum 20 da wani abu, babu mutum guda ɗaya wanda aka sani ko mutumin arewa a ciki. To wannan gwamnati ta mu ce ko ta su ce?
To kenan har yanzu kana tare da Muhammadu Buhari kenan har yanzu?
Dama me ya raba mu? Aƙida ce ta raba mu, shine canza aƙida.
Ya canza aƙida?
Eh.
Wace irin aƙida ya canza?
In ya dawo na nan lafiya za mu iya magana. Yanzu duk abin da muka yi ba mai masa adalci ba, don fatan mu shine ya samu lafiya.
Jigo kenan a cikin jam'iyyar APC a Najeriya, Injiniya Buba Galadima, ke ƙara haske kan batu da suka shafi maganar siyasar Najeriya. Batun da ya shafi harin da aka kai wa hukumar EFCC a babban birnin tarayya Abuja yana ci gaba ɗaukar hankalin mutane. Idan za a iya tunawa, a ranar Larabar da ta gabata ne waɗansu 'yan bindiga da ba san ko su waye ne ba suka kai wa hukumar EFCC hari kuma suka buɗe wuta, kana daga bisani suka bar wata ambulan da take nuna cewa akwai barazanar kisa da za a yi wani babban jami'i ta hukumar. Akan haka ne muka tuntuɓi wani shugaban ƙungiya mai rajin tabbatar da cewa an kawar cin hanci rashawa, Comrade Bello Jafar, inda ya ƙarin haske da kuma irin barazanar da ya ce ana yi a yanzu haka, musamman ga wanda suke yakar yaƙi da cin hanci rashawa.
Gaskiya wannan abin tir ne, ba ma leta kaɗai aka ba da ba, har an tura 'yan bindiga daɗi sun je sun yi harbe-harbe do ba mu samu labarin da a ciki akwai wanda ya mutu ba. Kuma dama mun tunanin haka zai iya faruwa ko abin da ya fi haka ma. So da rashawa annoba ce, rashawa illa ce a ƙasa. To rashawa dama ta zo yaƙi za ta yi kisa ma, za ta yi abin da ya fi haka ma. Ai kafin haka ɗin ya faru ma, ai an sha kai ma Magu wasiƙu da kiran waya ma barkatai ma cewa za a kashe shi, za a kashe iyalan shi, za a yi kaza. So letan da suka bari bayan da suka ji suka yi wannan hari, sun ɗaya daga cikin ma'aikatan EFCC wanda yake investigate akan cases ɗin da aka yi na wasu 'yan siyasa wanda ake kan yi yanzu, shi ke jagoranta. Sun faɗi sunan shi Ishaku wani abu. Abin da yake faruwa shine shi wannan mutumin jajirtacce ne kuma kowa ya sani. Amma abin da yake faruwa shine dole mu tsaya mu jajirce, su ma su jajirce, sannan kuma a ƙara ƙaimi akan tsaro da ake badawa nau'in na mutane da suke ƙoƙarin yaƙi da hanci rashawa. Sannan kuma muna kira ga shugaban ƙasa ya ƙoƙari ya sa hannu akan wannan bill da ke gaban shi na Whistleblowing Act. Idan aka sa hannu zai ƙara ba da tsaro masu tona asiri, masu fallasa akan hanci da rashawa. Sannan su kuma wanda suke ƙoƙarin su ga cewa sun yaƙi hanci da rashawa na wanda alhakin yaƙi da hanci da rashawa na kansu, su ma samu ƙarfi, ya samu tsaro. Saboda kan ƙasa bai ce mai aiki mai EFCC ya riƙe bindiga ko ya riƙe wani abin da zai yaƙi ba, sai dai a samu police security agency dinga da su. So ga idan aka ba da wannan dokan, za a samu kariya ta musamman. Mu ma da muke ƙoƙarin mu ga tabbatar da yaƙi na rashawa, za mu samu kariya ta musamman. To ta muna kiran Allah ya ƙara tsare wannan abin da ya faru.
Akwai masu kira cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka, waɗansu kuma suna cewa ci gaba. Me za ka ce game da wannan, ganin cewa kuma kundin tsarin mulki ya ce idan shugaba bai da lafiya ba zai iya mulki ba, ya sauka?
Suna faɗin albarkacin bakinsu ne, 'yan Najeriya ne kuma su ma 'yan ƙasa ne, suna da 'yancin su faɗi albarkacin bakinsu. Ba za mu hana su faɗin albarkacin bakinsu ba, amma dai ya kamata su tunani kuma su koma baya su ƙara karanta kundin tsarin mulkin. Ba kundin tsarin mulkin ya ce idan mutum ba zai iya, ya ce idan mutum ba zai iya ba. So ai likitoci ne kaɗai su iya faɗin cewa mutum zai iya ko mutum ba zai iya ba. Cikin su babu likita, sannan ko akwai likita cikin su ma ba tare da yake da shugaban ƙasa ba. So haka ba zai iya faɗin cewa zai iya ko ba zai iya ba. Sai su nema daga ba'asi daga wajen su likitocin da suke lura da shugaban ƙasa cewa wannan bawan Allah ba zai iya ci gaba da mulkin Najeriya ba. Shikenan sai a dawo a yi abin da doka ya ce. To amma har yanzu babu wani bayani daga likitocin da suke lura da shi cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba. Kuma ya yi abin da ya dace a namun fahimtan, saboda ya ba da mulki ga wanda yake bai da shi cewa ya ɗauki wannan mulki yayi kamar yadda yake yi, kuma na yi kamar yadda yake yi. Saboda haka maganan cewa ya sauka ko ya dawo babu kuɗi a ciki. Dan adam ne, kuma dukan mu yan adam ne, kowa ajizi ne, kowa zai iya rashin lafiya, kuma kowa zai iya mutuwa.
Akwai masu hasashen cewa ba abin da ke tafiya a ƙasar nan. Ban san tunaninka ba, ganin ku kuna cikin masu gwagwarmayan yaƙin bil'adama da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa.
Haka ne. A ni ba zan taɓa da haka a cewa ba abin da ke faruwa a ƙasar nan ba, saboda idan ka tuna shekarun baya, ko mangan da muke iya yi yanzu a kafafen watsa labarai ba mu iya yin su da, saboda yanzu akwai freedom of information, freedom of expression. Za mu zan faɗa lokacin bakin mu abin da muka hango muke gani, kuma hankalin mu kwance. In mun ga na gyara a gyara, in mun ga na rashin gyara ko mu ƙara faɗi, ba mu gana wani asiri.
Comrade Bello Ja'far kenan, shugaban wata ƙungiya tabbatar da cewa an yaƙi cin hanci rashawa a Najeriya, ke ƙarin haske kan batun da ya shafi kai har nan da aka yi wa hukumar EFCC. Batun da ya shafi maganar siyasar Najeriya a halin yanzu, Waɗansu na kallon cewa akwai sake, musamman dai a cikin jam'iyyar APC, yayin da wasu ke kallon cewa a'a, jam'iyyar PDP ba matsala bace ga jam'iyyar APC. A don haka abin da ya kamata mutanen Najeriya su riƙe shi ne jam'iyyar APC, domin shekara 2 kawai aka yi da 'yan watanni, a don haka ba za a haɗa su tare da jam'iyyar PDP ba. Cikin masu irin wannan kalamai akwai Alhaji Bala Zazzaga daga jihar Plateau, wanda ke ƙarin haske kan wannan batu na jam'iyyar APC.
Su dai ba adawa suke yi ba, sai dai in ce suna hamayya, duk da dai sunan kusan ɗaya ne, amma adawa shine yanda za ka fito ka nuna cewa wannan abin an yi shi daidai, wannan abin ba a yi shi daidai ba. Ba wai ka ɗauko adawan ya zama su suna so su kashe ƙasan ne, su hana ƙasan ta ci gaba gaba ɗaya. To kuma ba adawan siyasa ba kenan. Ita adawan siyasa za ka sama mutum challenge cewa wannan abin ba haka ya dace ba, saboda ya gani sai ya gyara, ko kuma ka nuna aibin shi, amma ba ka je ka fito ta wani hanyar da shi kan shi ma za ka hana ƙasan ne ta ci gaba saboda shi, domin jama'a su ce ai bai daidai ba.
Shekara 2 da wasu 'yan watanni na jam'iyyar APC, in ka aza su akan ma'auni, wani irin maki za ka ba su?
Eh to, gaskiya shekara 2n mulkin APC ta samu kashi 70 cikin 100. Ba saboda komai ba, daman a asali a kashi a dalili uku aka kawo jam'iyyar APC. Na ɗaya, cin hanci da rashawa; na biyu, mai harkan tsaro; na uku, rashin aikin yi. Wanda cikin wayannan ukun in ka dube su gaba ɗayansu, ba wanda ba a samu kashi 70 cikin 100 a cikinsu ba.
Amma batun ɓangaren cin hanci da rashawa nan, wasu suna ganin cewa waɗanda ake takura ma, ake matsa bakin su, lalle sun amayo abin da suka su balbada a baya, 'ya'yan jam'iyyar adawa ne. Mai yasa waɗanda suke cikin gwamnatin a yanzu, wanda da su aka yi mulki a baya, su kuma ba a takura musu?
Da yawa ana taɓa su. Ai in ka duba, akwai tsofaffin gwamnoni 'yan asalin jam'iyyar APC wanda har yanzu suna kotu, kuma ana kai su, ana kai su, ana zuwa ana tuhuman su. Abu guda ɗaya ne da ake gani kamar su ba a samu su, su suna ba da haɗin kai. Asalin 'yan cikin jam'iyya, idan aka zo aka ce ana tuhuman kaza a hannunka, in ya san cewa akwai abin na hannun shi, domin ya ba da haɗin kai mulki ta tafi daidai, sai ya ce to gashi.
Ya kake kallon rigingimu da suke cikin gidan jam'iyyar APC? Ya kake kallon irin waɗannan fitintunu nasu? Shin zai haifar da ɗa mai ido a shekara ta 2019, ko a naka ma hakan? Ya kake kallon wannan al'amarin?
Eh to, ka san ba wai ba jihar da APC take mulki da ba za ta ci gaba ba, da ba za ta sake cin zaɓe ba.
Dalili?
A dalili kuwa shine talakawa abin da suka zaɓo su su zo su yi shi suke yi. Kuma abu guda ɗaya ne ake gani kamar cewa jam'iyyar a hamayya tana taɓukawa, ba komai ba ne, da kuɗi a hannunsu suna ɗaukan nauyi domin su ga sun lalata mulki na wanda yake gudana a kowace jiha na jam'iyyar APC.
Ka iya cewa wannan kuma za su yi nasara a zaɓe in har ya zo, tun da kansu kawunansu ba haɗe ke ba?
Ai asalin babban damuwa, abin da ake so a samu amincewan talaka, ba amincewan sanata ko amincewan wani minista ko amincewan wani ba. In talaka da ake yi domin shi ya gane ya gamsu, to ko kowa bai gamsu ba, aikin banza ne.
Alhaji Bala Zazzaga kenan daga jihar Plateau ke karin haske kan batun da ya shafi maganar siyasar Najeriya. Batun zamantakewa a Najeriya wani abu ne da ke da wuyar fahimta, musamman dai ganin yadda ake da addinai da ƙabilu daban-daban a Najeriya, yayin da wasu kan yi amfani da wannan dama wajen cimma wani buri nasu. Kan batun da ya shafi maganar yadda ake tafiyar da ƙasa a halin yanzu, Malam Suleiman Muhammad ya yi ƙarin haske kan irin abubuwan da suka biyo baya da kuma irin abubuwan da yake ganin cewa akwai buƙatar a rungumi dukkanin abubuwan da ke tafiya a halin yanzu.
Sabida a zuwan wannan gwamnatin ta yi ƙoƙarin yakan wannan ta'addanci ɗin da rashin zaman lafiya ɗin, ya zamo an tura shi ɓangaren da dama can ya fito, shine ɓangaren arewa maso gabas. Sai ya zamo duk sauran yankunan Najeriya, su Kaduna da jihohi irin su Kano da Abuja ɗin, ba a samun tashin bam, ba a samun. To wannan wani alama ne na cewa akwai yiwuwan waɗannan abubuwan ne suka soma dawowa, musamman ganin cewa wanda ya zo da zumman ya yaƙi abin a yanzu baya ma ƙasan, suke ganin cewa to dama ya samu da za su dawo da irin abubuwan da suka soma yi a baya.
Saboda haka muke kira ga jami'an tsaro kada a alakanta abin saboda ya faru kusa da ofishi, ƙaramin ofishi na EFCC a Zone 7. A'a, a faɗaɗa tunani da bincike akan al'amarin, saboda yana iya zamowa wannan al'amari ne na ta'addanci shi ne yake ƙoƙarin dawowa a shi babban birnin tarayya da kuma sauran yankuna na jihohin Najeriya ko arewa. Wato abin da ya danganci miyagun kalamai ga 'yan ƙasa, wato wani abu ne wanda ya daɗe yana fitowa ne daga wani ɓangare na ƙasar nan. To wato ganin cewa wani ɓangare na ƙasar nan, musamman arewa, ita ce ke jagorancin ƙasan a yanzu, sai ya zama waɗanda tun a tashin farko ba su goyi bayan zuwan wannan gwamnatin ba, ba su kuma goyi bayan waɗanda ke kan mulkin ba. Tunda ba sa iya kauda gwamnatin zaɓaɓɓiya ce, to sai ya zamo ana amfani da kalamai na ƙoƙarin ganin cewa an durƙusar da himma da ƙoƙarin da take yi na dawo da farfado da tattalin arzikin ƙasan da kuma inganta zaman lafiya a tsakanin al'umma. To sai ya zama waɗannan mutane na ɓangaren kudu suna amfani da wannan dama na ƙoƙarin rinka kaman ingiza ko kunna wata wutar fitina ta hanyar irin waɗannan miyagun kalaman. Tunda da yawa amma akwai lokacin da an ce ma ƙasar nan ba ma za ta ma kai yanzu ba, tana dunkule. Kuma an yi lokacin da wasu daga ɓangaren ƙasar nan suka fito suka ce su dole ne ma a yanke ƙasar nan a yi musu ƙasa tasu ta kansu. To duk abin bai cimma nasara ba, sai yanzu suka dawo suka biyo ta wannan hanya na ƙoƙarin rinka tunzura su kuma mutanen arewa da miyagun kalamai na muzanci da tozarci, na in an hassala mutanen arewa to akwai yiwuwan sai a dawo ana yaƙi wanda ake cewa na cacan baki. Daga nan abin kuma sai ya kai ga inda suke son su cimma. To mu kira ga muke ga gwamnati, al'umma gaba ɗaya nata ne, a ƙarƙashinta ake, kuma ana da dokoki na zamantakewa na ƙasa. Sabida haka a diba hukunci wanda ya dace ga duk wanda ya yi irin waɗannan kalaman da kuma waɗanda ke haɓaka shi, wato promoting ɗinsa, ko da kuwa kafafen watsa labarai ne. Saboda wasu irin ƙasa kafafen watsa labarai da ake da shi na kudancin ƙasar nan suna amfani da wannan irin kalamai ɗin wurin yaɗa wannan manufa na ƙiyayya da farraƙa a tsakanin mutanen al'ummar ƙasar nan.
Malam Suleiman Muhammad kenan na wata ƙungiya mai tabbatar da cewa an samu daidaito a Najeriya ke karin haske kan batun da ya shafi maganar siyasar Najeriya a halin yanzu. Batun da ya shafi jam'iyyar APC a jihar Kaduna, har yanzu ana kaiwa da komowa, musamman dai ganin yadda waɗansu 'yan jam'iyyar APC ke ganin cewa abubuwan da ke faruwa akwai buƙatar a taka masa burki. To ko menene ya jawo hakan? Wani matashin ɗan siyasar jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Sa Jalal Falal, ke karin haske kan abubuwan da suke ganin cewa akwai buƙatar a getta domin a tafi tare.
Aiki ne gwamnatin jihar Kaduna ba ta yi kuke korafi ko dai me kuke so a cima ne?
Yanzu alal misali, korafi da ake yi daga ɓarayin gwamnati cewa ai 'ya'yan Kaduna Restoration Group ba a ba su kwangila ba ne ko ba a ba su mukamai ba ne, shi yasa suke yin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, ba wai wannan maganan shine makasudi ba.
Menene makasudi?
In ma ka ce ba a ba su kwangila ba ne, kamar yadda na gaya ma da farko, adalci ne ka yi ma wanda ya maka hidima. Waɗannan 'ya'ya sun cancanta su riƙe mukamai domin su ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umman jihar Kaduna. Waɗanda suke neman aikace-aikace a jihar Kaduna sun cancanci a ba su aiki domin su ba da tasu gudunmuwan ta hanyar kwangila da dai sauran abubuwa makamanta haka. To amma waɗanda suka yi zagaye da gwamnatin, suka yi ma gwamnatin tannaki, sun hana mai girma gwamna ya fahimci haka.
To mai girma gwamna ya ce ya ba ku mukamai kun kasa ai.
Su waye aka ba mukamai suka kasa? Wannan ba gaskiya ba ne. Na tabbatar da cewa a yanzu maganan da nake yi da kai, dukkanin 'ya'yan cikin Kaduna Restoration Group babu wanda ba zai iya ɗara kujerar mai girma gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i ba. Dama ce, kowa da irin daman da yake samu. Idan al'amura na siyasa sun bijiro, abubuwan da suka faru suka faru, bai kamata a rinka bin mutane da cin dunduniya da bita da kullu ba. Na tabbatar da cewa ni yanzu da nake magana da kai, bari in buga misali da kaina, ina ɗaya daga cikin mutane shida na farko da mai girma gwamna ya fara ba su mukami a nan jihar Kaduna. Saboda mene? Saboda da ganin gudunmuwan da na bayar, kwazona da Darajar da na kawo ma tafiyar gwamnatin mai girma Malam Nasiru El-Rufa'i har aka samu nasara ya bani mukami. Abubuwan da suka wanzu sun wanzu, wanda magana ne, batutuwa ne na siyasa, batutuwa ne na siyasan gidan gwamnati, wanda wannan lokaci takaitacce ba zai bar ni in yi maka bayani.
Tunda mai girma gwamna ya ce kofofinsa a buɗe suke, Me yasa ba za ku bi wannan hanyoyin domin ba
Babu zargi. Bari in gama wancan maganan. Babu zargi na cin amana, babu zargi na ha'inci, babu zargi na almundahana, babu zargi na wani laifi da na aikata mai girma gwamna ya yi min haka ko kuma har aka cire ni a mukamina. Ina alfahari da wannan, don batutuwa na siyasa sun sa mutum ya bar wani riƙe da wani mukami na gwamnati, ba shi zai sa kuma mutum ya daina siyasa ba. Siyasa dama ba mu taɓa shiga cikin gwamnati ba sai cikin wannan lokaci. Kuma maganan cewa akwai hanyoyi da dama, na tabbatar da cewa da kai da sauran masu sauraro, shi kanshi mai girma gwamna ya san cewa an yi caging ɗin shi. Shawarwari da ya kamata su rinka zuwa mishi, mutanen da suke hura wannan wutar rikici, zaka ji su irin maganganun da suke yi, irin kalaman da suke yi. Shi dan siyasa a kowane lokaci yana ƙoƙarin ya ƙara yawan masoya ne, ba ya ƙara ma kanshi yawan makiya ba. To saboda haka al'umma su farga. Kaduna Restoration Group ba adawa muke da gwamna ba, hannunka mai sanda muke mishi domin a gudu tare a tsira tare. Gyaran da muke so a yi a nan jihar Kaduna, al'umman jihar Kaduna ba za su taɓa samun ɗanɗano da gamsuwa da tsarin mai girma gwamna ba sai har in an samu wannan gyara, an dawo tafiya bisa tsari, bisa restoration program.
Matashin ɗan siyasar nan na jam'iyyar APC a jihar Kaduna kenan, sa Jalal Falal, ke faɗin albarkacin bakinsa tare da faɗin irin matsalolin da yake ganin cewa jam'iyyar APC a jihar Kaduna na tafiya a ya ce akwai buƙatar a sake lale. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Ali Muhammad Kabir cewa, "Salam Liberty, turbar demokuraɗiyya, mu dai fatanmu Allah dawo da Baba Buhari lafiya gida Najeriya," daga Zuma Bread Masaka. Al-Mustapha Ibrahim shi kuma da wa'azi ya shigo cewa, "Assalam, sunana Al-Mustapha daga Abuja. Sakona shine ina so ka ƙara tuna ma 'yan siyasa waɗanda aka zaɓa su tuna fa rantsuwar da suka yi ba wasa bace, gobe kiyama Allah zai tambaye su, kuma duk abin da suka samu a nan za su bar shi a duniya. Nagode." Abubakar Kabir shi ma ya bi sahun masu yau Baba Buhari fatan alheri cewa, "Salamu alaikum Liberty TV, fatan mu Allah dawo da shugaban ƙasa lafiya." Faisal B Altine ya cewa, "Salam Liberty TV, tashar 'yanci, ina so ku ci gaba da wayar da kan 'yan arewa su san cewa APC ba abin yarwa ba ce. Kada wasu can daban su zo su amsha mulki su cuta al'ummar. Don haka mu 'yan arewa mu kula da ƙuri'unmu ga jam'iyya mai adalci. Daga ƙarshe ina miƙa sako ta zuwa ga Sanata Abubakar Atiku Bagudu bisa ga namijin ƙoƙarin da yake yi don ganin cewa jihar Kebbi ta ɗaukaka da sauran kama masa aiki. Allah ya taimake mu baki ɗaya, amin summa amin." Daga Faisal Bello Altine, birnin Kebbi, behind CST Poly. Gaddafi Abubakar shi kuma cewa, "Salam Liberty, dan Allah ya isa min da sakona ga maniyatanmu da ke ƙasa mai tsarki da su taimaka su yi ma ƙasa ta Najeriya addu'a domin tana cikin magauta. Nagode. ZT Pretty ita kuma cewa ta yi, "Salamu alaikum turbar demokuraɗiyya, dan Allah ina kira ga masu zagin shugabanni su gyara, mu dinga musu fatan alheri." Sako daga Zainab Maman Nana, Unguwar Rogo, Jos. Nyanya Salmani Nyanya Salmani shi kuma cewa, "San bai kamata Olusegun Obasanjo kai wannan maganan ba, domin lokacin kana shugaban ƙasa ka ba su wannan kuɗi, na mai yasa lokacin kana shugaban ƙasa ba kai haka ba, sai yanzu ka samu bakin magana?" Haruna Masaudu Garin Malam shi kuma cewa, "Salam Liberty TV, gaisuwa da fatan alheri ga ɗaukacin dukkanin ma'aikatan ku, musamman ma na fannin turbar demokuraɗiyya, sai jagoran shirin Ɗayara Ahmad." Sai Malam Haruna sai ya ajiyan zuciya sai ce, Liberty TV, ku gaya masu fafutukar resume or resign na Baba Buhari cewa ƙarya suke, ƙarya su ta sha ƙarya. Ai Baba Buhari bawa ne daga Allah, kuma babu mai ja da ikon Allah. Sako daga angon Maryam Haruna Masaudu Garin Malam, Local Government, Kano State. Prince Sudais Usman shi kuma cewa, "Salam turbar demokuraɗiyya, harin da aka kai wa hukumar EFCC a garin Abuja hakan na nuna jajircewar gwamnatin Baba Buhari akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Allah na tare da masu gaskiya." Sani Bello Kauru da ajiyar doguwar zuciya ya shigo ce, Barista Arabo dan majalisar mu na tarayya da Dr. Isaac Ancau, kar ku manta kallon ku kawai muke yi, amma na ga kun ɗauki mutanen Kauru Local Government kaman ba su da wayo, ku kaɗai ke da wayo. To Allah kai mu shekara ta 2019, kowa zai gani a ƙwaryarsa. Daga Sani Bello Kauru, Dawaki Ward. Ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, banda barin zance. A aiko da sakonnin da zamu karanta, ba sakonnin su dinga karanta mu ba. Muna alfahari da irin sakonnin da kuke aiko a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya. Mun gode.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan wanda Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya.
Ta hanyar turo saƙonninku, amma a siyasance, a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashenku da kuke kallon mu kai tsaye a cikin wannan shine Turbar Demokradiyya. Za ku iya samun mu a shafinmu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Sai mun ji daga gare ku. Za kuma ku iya kallon mu a YouTube, musamman dai shirye-shiryen mu na Turbar Demokradiyya da suka gabata. Ku kasance tare da mu. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya kai mu.